Ina magana akan wannan kafan bushiya da kafan jemage da itacen da ake kira keɗiya da sabulu kala 10, kala daban-daban 10. Kansu nake son yi bidiyo. Kafan jemage, kafan bushiya, ganyen keɗiya da yawa kamar cikin irin turmin nan, da sabulu kuma mai arha ko mai tsada, kala daban-daban, kala 10. In ka daka kafan bushiyan da kafan jemage, in ka haɗa ka daka, sai ka daka ganyen, ka kwaɓa da cakuɓa da kafan bushiyan da ka daka da kafan jemage. Sabulu kala 10 shi ka daka su daban. Ba ka daka ka cire sabulu kala 10 ba, sai ka ɗauki garin wannan abun da ka daka ka dama da sabulu kamar fura, ka dama su mai kyau, sai ka yi su ɗan dubur-dubur haka, ka ringa wanka da su. Mai gida, ba duniya kake so, kuɗi kake so, ka gwada. Ni baran gaya ma komai ba, amma ka gwada. Zaka wasu lokaci ni idan na haɗa sabulu kala 10 yana ba mu kaman irin mulmulalle haka guda bakwai. Kowane mulmule ɗaya muna sayarwa 150,000. To kai kaga za ka samu mulmule bakwai duka, za ka yi wankan kaso, za ka siyar kaso, za ka kyauta wa mutane, kuma baka biya ko sisi. To in ka ce mu yi maka, sai ka kashe kuɗi. To gashi nan kyauta: ganyen kediya, kafan jemage, kafan jemage, kafan bushiya, kafan jemage da kafan bushiya. Kaga bushiya guda uku ne nan, jemagen kuma sun kai bakwai. To kafan guda bakwai.